Sai sura ta gaba. Sura ta gaba ita ce suratu Ikra bismi rabbikal ladhi khalaq. Suratu Ikra, suratul Alaq kenan, ita ce sura ta 96, kuma sura ce makkiya, tana kunshe da ayoyi 19. Me Allah ce?
بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Wannan kaso na ayoyi shine farkon abin da ya sauka cikin Alkur'ani mai girma, kamar yadda hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari, shahararren hadisin Nana Aisha, Allah shi kare da a gare ta. Tace farkon abin da aka fara yi wa annabi wahayi da shi shine ar-ru'ya, a wata riwaya ar-ru'ya as-salihah, fa kana la yara shay'an illa jaa misla falaki as-subh. Annabi bai taba ganin wani abu a cikin mafarki ba face sai abin ya zo masa a zahiri irin yadda hasken safiya yake zuwa. Wato wannan matakin wahayi na farko kenan, a nuna masa abu a mafarki, washe gari ya ga abin a zahiri. To daga nan gurin ne kuma sai aka kimsa masa san keɓantuwa daga cikin mutane, sai yake fita bayan gari, ya shiga kogon Hira, ya je ya ɗauki waɗansu kwanaki, har ma ya tafi da abincinsa, ko ya yini ko ya kwana ya yini a wajen. Ya ta'abbadu fihi layali zawatil adad, wato yana ibadoji a waɗansu kwanaki ababen kidayawa, har ya zuwa lokacin da mala'ika Jibril ya zo masa. Da ya zo ya same shi, ya ce da shi ikra, yi karatu. Manzan Allah ce ma ana bi qari'in. Sai mala'ika ya kama shi, sai ya matse shi a jikin kirjinsa. Manzan Allah ce hatta balagha minnil jahad, har sai da wahala ta yi wahala, sannan ya sake ni ce ikra. Na sake cewa ma ana bi qari. Ya sake kama ni karo na biyu, ya matse ni sama da matsewar da ya mun ta farko, hatta balagha minnil jahad, na sha wahala, sannan ya sake ni ce ikra. Na sake cewa ma ana bi qari. Ya kama ni karo na uku, ya matse ni, sannan ya sake ni ya ce ikra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min alaq, ikra wa rabbukal akram allazi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. To daga wannan lokaci ne sai manzon Allah ya garzayo ya taho gida a firgice, dan karan farko kenan da ya taba ganin mala'ika, bai san me ya faru ba. Ya zo ya samu matarsa Khadija, ina cewa zammiluni zammiluni laqad khashitu ala nafsi, ku lulluɓe ni, na ji ma kaina tsoro. Ibn Hajar ya ce me annabi ya ji tsoro? Wajen tantance me ya ji tsoro maganganu har 10 cikin maganganun malamai, amma dai mafiya kusan su wato na ji tsoron mutuwa, ko kuma na ji tsoron wato ainihin wannan mutum da na gani, ko wannan halitta da na gani a karan fari, ko na ji tsoron rashin lafiya ta kama ni, ko na ji tsoron da lafiya ɗaya biyu har zuwa maganganu guda 10. Yana cewa zammiluni zammiluni laqad khashitu ala nafsi. Matarsa Khadija tana cewa kalla wallahi la yukhziyaka Allahu abada, Allah ba zai taba kunyatar da kai ba. Sai ta faɗi dalilin da yasa ba za a kunyatar da shi ba: innaka latasilur rahim wa tasduqul hadith wa tahmilul kal wa taqri dhayf wa taksibul ma'dum wa tu'inu ala nawa'ibil haqq. Al'amurra guda biyar ta lissafa, mai yin su Allah ba zai kunyata shi ba a duniya. Na farko, kana sadar da zumunci. Na biyu, in ka tashi magana gaskiya kake faɗa, baka ƙarya. Na uku, tahmilul kalla, wanda yake ba ya da shi kakan agaza masa. Sannan kuma taqar dhayf, kana tanadar wa bako abinci, baka ƙyale bako ya tagayyara. Sannan kuma tuksibul ma'dum, marashi wanda ba ya da komai kakan dan bashi wani abu shi ma ya ji ya samu. Sannan kuma tu'inu ala nawa'ibil haqq. Da haka da haka ta kwantar da hankalinsa. Ƙarshe suka je wajen Waraka ibn Nawfal. Waraka ibn Nawfal ya tambayi bayani, ya ji bayani daga bakin manzon Allah, ya ce zalika namusul ladzi nazzala Allahu ala Musa, ai wannan shine mala'ikan da Allah ya saukarwa annabi Musa. Yace laitani akunu hayya iz yukhrijuka qaumuka, ya ce ina ma zan zanto da rai lokacin da mutanenka za su kore ka daga garinka. Manzo Allah ce awa mukhrijiyahum, yanzu za su kore ni daga garina? Yace ai ba wani mutum da zai zo da irin abin da ka zo da shi face sai an yi gaba da shi, sai an kore ka, sai ka bar garin nan. Ina ma lokacin ina cikin samarta, lokacin da hakan za ta faru, an surka nasran mu'azzara, in taimake ka taimako mai ƙarfafa gwiwa. Haka ya ce da shi. To a taƙaice da wannan shine wahayin farko. Allah ce ikra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min alaq. Kun san alaq shine gudan jini. Ikra wa rabbukal akram allazi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam.
Ai ba sai an fassara waɗannan ayoyin ba, amma dai abin da za mu lura a cikin Allah ce ikra, cikin faɗin ikra ya kamata a samu abu uku, shine alqira'a da alqari'u da almaqru'u, ko ba haka ba? A samu ga karatu, ga mai karantawa, ga abin da ake karantawa. To da mai karatu da abin da za da mai wato da karatu da mai karatu an ambace su, domin lafazin ikra fi'il al-amr ne wanda yake fa'iluhu damirun mustatirun jawaban wujuban, an gane ko, taqdiruhu anta. To menene al-maqru'u din? Sai aka ƙyale shi ba ambaci sunan me ake karantawa ba, dan ya shafi dukkan abin karantawa. An fahimta ko? Ikra, karanta, amma ba a ce me za ka karanta ba. Karanta komai, karanta qur'ani, karanta hadisi, karanta fiqhu, karanta tauhidi, karanta nahwu, karanta adab, karanta balaga, karanta English, mathematics, karanta duk abin karantawa. Ikra, sunan mu ummatu ikra'a, al'ummar ikra'a. Kaga bai kamata a samu jahiliya cikin mu ba. Wahayin mu na farko cewa yi karatu. Waɗansu malaman suka ce eh, duk da cewa ikra'a ya shafi komai da komai, amma ko shakka babu qur'ani na kan gaba, hadisan manzon Allah na kan gaba, sannan abin da ke biyo bayan sa na tauhidi da kuma fiqhu, sannan kuma sauran ulumul ala. Daga nan sai dukkan sauran ilimin da zai amfani dan adam a duniyarsa ko a addininsa duk ya shiga ciki. Waɗansu suka ce ai banda wannan ma, ko da sharri ne ka karanta sharri ba kai laifi ba, ka karanta sharri dan sharri shine laifi. Ha, Huzaifa bin al-Yaman ya ce mutane sun kasance suna tambayar manzon Allah dangane da alkhairi, wa kuntu as'aluhu an sharri, ni ko sai nake tambayar manzon Allah sharri. Yace makhafata an yudrikani, dan in same da zan kubuce masa ba dan in yi sharrin ba. A taƙaice dai al'umma ce ta karatu. Bai kamata a ce a cikin mu kenan akwai adadi na jahilai da yawa ba. Ya kamata duk mu yaki jahilci, mu yaki jahilci a addinance, mu yaki jahilci a zamanance, a samu malaman addini, a samu malamai na zamani, a samu malamai na kowane fanni na rayuwa. Dan mu al'umma ce da Allah ya ce da ita a farkon wahayi, ikra'a bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, ikra'a wa rabbukal akram. Lafazin ikra'a na biyu waɗansu suka ce taukidi ne na farko, wato ikra'a bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra jumla ta cika. Sai kuma wa rabbukal akram, mubtada wal khabar kenan. Ubangijinka mai karamci ne, Ubangijinka yana da karamci baya da ruwa. Ina fata an fahimta. Wato kaga baya da alaka da ikra din wancan, domin idan ka ce ikra wa rabbukal akramu sai ka ga yaya jumlar za ta fassara kenan. Amma idan ka ɗauke shi a matsayin tauhidi a can gurin, sai zan to jumla ta zama wa rabbukal akram jumla ce mai zaman kanta kenan. Saboda karamcin nasa, allazi allama bil qalam, shine ya sanar da dan adam bil qalam kaifa yastakhdimu al qalam, ya dan adam zai amfani da alkalami. To a nan ma suka ce wani alkalami, don alkalin ma iri uku ne. Na farko alkalamin kudura, farkon abin da Allah ya halitta cikin halittu alkalami. Yace yin rubutu alkalami, ya ce me zan rubuta? Yace rubuta duk abin da zai faru a duniya. Fajara bima huwa ka'inun ila yawmil qiyamah. Alkalami ya ci gaba da rubuta komai da komai. Wannan alkalami na farko kenan. Na biyu alkalami na mala'iku waɗanda suke rubuta wahayi, suke kwafo littattafan da Allah ya yi nufin saukarwa kan annabawa daga cikin lauhil mahfuz, babban kundi wanda Allah ce fi imamin mubin, ahsaynahu fi imamin mubin, shine babban kundi, babban littafin da sauran littattafai duk suna cike. Daga can mala'iku suka riƙa kofowa dan kawo wa Annabi Musa wato at-taura dinsa, wa katabna lahu fil alwahi min kulli shay'in mau'izatan wa tafsilan li kulli shay, dan kawo wa annabi sallallahu alaihi wasallam alqur'anin sa, dan kawo wa annabi Isa Linjila dinsa. Daga nan alkalami na uku shine alkalaman da muke amfani da su mu mutane wajen rubutun addini, wajen rubuta harkokin rayuwa, wajen duk abin da ya shafi rubutu da alkalami. Kako alkalami yana da dauri a cikin rayuwar dan adam. Allazi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam, shi ya sanar da dan adam abin da bai sani ba. To nan din suka ce wai wani dan adam ake nufi allama al insana? Waɗansu suka ce annabi Adam alaihi salam, wa allama Adam al asma'a kullaha thumma aradahum ala al mala'ikati fa qala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i. Waɗansu suka ce al insana a nan shine annabi Muhammad, dan da shi aka ce ikra adin. Dan Allah ya ce da shi wa anzalallahu alaykal kitaba wal hikmata wa 'allamaka ma lam takun ta'lam, allama al insana ma lam ya'lam. Ai ina jin yayi daidai. Sai Allah ce kalla innal insana.
كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى. أرأيت إن كذب وتولى. ألم يعلم بأن الله يرى.
Allah ce kalla innal insana la yatgha, lalle dan adam yana yin shishigi, an ra'ahu staghna, kadai dan ya ga ya wadata. Lokacin da dan adam ya gan shi da kuɗi ko mulki, sai wannan ya sa shi rinka yin shishigi, shine ƙetare dokokin Allah, ƙetare iyakokin da aka shata masa. Inna ila rabbika rujua, lalle ya zuwa ga Ubangijinka ne ar-rujua makoma take. Lafazin ar-rujua wato masdari ne na raja'a yarji'u rujua, wato yana da masdari guda uku, ko ka ce raja'a yarji'u marji'an, ko raja'a yarji'u ruju'an, ko raja'a yarji'u rujua. Inna ila rabbika rujua, lalle zuwa ga Ubangijinka makoma take. Ara'aita allazi yanha, ba na labarin wannan da yake hana abdan idza salla, bawa lokacin da yake ƙoƙarin yin sallah, wato shine ai ainihin Abu Jahal, wanda ya da'awar cewa yanzu a gaban ku Qurayshawa wannan mutumin ya zo yana turmuza hancinsa akan kasa a cikin ɗakin Ka'aba, kun shiru kun ƙyale shi, gobe idan ya zo zai sake yin wannan a gabana sai na yi masa kaza, sai na yi masa kaza. To wace gari din kuwa sai ya taho gadan gadan ya nufi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Manzon Allah na cikin sallah kamar zai je masa ta'addanci, sai kawai ya ga wani irin katon rami a gabansa da wuta a ciki, sai kawai aka ga yayo baya a guje. Ya juya, aka ce yaya ka juya? Ya ce ai akwai abin da na gani wanda ko ba ku gani ba. Manzon Allah ya ce wallahi da ya karaso gaba sai mala'iku sun yi gunduwa gunduwa da shi, sai sun damke shi a gaban mutane sun yi gunduwa gunduwa da shi. Shine yanha abdan idza salla. Ara'aita in kana alal huda, ba ni labarin yayin da shi bawan nawa ya kasance kan shari'a, aw amara bit taqwa, ko ya kasance yayi umarni da taqwa, duk da haka sai ya zanto cewa kuma wato wani ya zo ya ce zai hana shi, ko ya yake shi, ko ya faɗa da shi, menene laifinsa? Wato dan adam yana da ban mamaki, lokacin da kake kan shari'a sai ya adawa da kai, idan ka lalace ka tambaɗe kuma babu ruwan shi da kai. Yanzu yara nawa a unguwa za su rinka shan tabar wiwi, su rinka zukar sholisho, su rinka yi wa 'yan mata fyaɗe, su yi dukkan rashin mutunci. Dattijan unguwa ba za su taɓa zuwa gidan baban wani su kwankwasa masa ƙofa su ce ya ka ƙyale ɗanka ya lalace ba. Amma da yaro ya tsayar da gemu, an gan shi yana halartar masallaci, an yi kaza, sai ga dattijai sun je wai sun ce wa yaron ka ya lalace. A ra'aita in kana alal huda aw amara bi taqwa, yanzu ya kasance kan shirya yayi umarni da takawa, kuma wannan shine laifin kuma. Wallahi mutane babu ruwansu. Yaro da ya je ya takawance da yan mata, in budurwa 100 gare shi, ba wani dattijan unguwa da ya zo ce kai ɗanka bai kyauta ba, babu. Kuma wani lalacewa na al'umma shine zaka ga cewa ma shi ɗa namiji ba a zargin sa dan yayi zina. Wani uba ne ya taba tsare ɗansa ya ce dan me kake zina? Sai dai ya tsare irsa mace dan me kika yi zina? Saboda me? Dan shi wancan ɗan ba zai zo da ciki gidan ba, amma yar za ta zo da ciki. Ba wai yana jin haushin an saba Allah ba ne, a'a an kawo ciki zai ji kunya. Shi wani irin mutane ne mu? Dan Allah haka ne ko ba haka ba ne ba? Baya jin takaicin an saba Allah, a dan me ta kawo masa ciki gida. Amma idan ɗansa namiji ne ba ruwansa, ya kwana a daji, ya kwana a gidansa nema, ya kwana duk inda ya ga dama, ya san dai ba zai zo da ciki gida ba. To wannan duk ababai ne da ya kamata mu kalle su, mu ga ya za mu mu gyara su. Dattijai su gane cewa wato alkhairi ne kaga ɗanka cewa ya tsayar da gemu, alkhairi ne ɗanka yana zuwa kiyamul laili, yana zuwa inda ake karatu, yana zuwa ana kaza, yana zuwa duk wanda zai zo zuga kai ce ma ɗanka ya zama ɗan izala, ɗanka ya zama ɗan kaza. Lokacin da ɗan wane ya lalace, me yasa bai je ya faɗa masa cewa ɗansa ya lalace ba? Kuma kai an ce maka izala, an ce maka izala, idan an tambaye ka me izala baka san ma'anarta ba. Da kowane yare na duniya ba za ka iya fassara izala ba. To me ya kake gaba da abin da kai baka sani ba? Kaga bai kamata mutum ya gaba da abin da bai sani ba, sai ya nemi bayanin menene shi. An fahimta ko? Allah ganar da mu. A ra'aita in kazzaba wa tawalla, ba na labarin in kazzaba inda bawa zai karyata ayoyin Ubangiji wa tawalla, ya kuma juya baya ya ki imani da su. Alam ya alam bi anna Allah yara, shin bai san cewa Allah yana kallon sa ba? Ai ya kamata ya san cewa Allah na kallon sa kuma yana masa kididdigar ayyukansa.
Wato kaga wanda yake kana alal huda amara bi taqwa, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da dukkan wani mummuni. Wanda yake kazzaba wa tawalla, wannan kuma Abu Jahal da kuma dukkan wani iri na irin su wanda yake cikin tawaga irin tashi. Sai Allah ta
كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية، ناصية كاذبة خاطئة، فليدع ناديه، سندع الزبانية. كلا لا تطعه واسجد واقترب.
Ubangiji ce kalla la illam yantahi, wallahi in bai daina ba, shi Abu Jahal da yake faɗin wannan magana ta cewa zai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam kaza da kaza, in bai daina ba, la nasfa'an bin nasiya. La nasfa'an daga as-saf'u ne. As-saf'u shine al-akhdhu bi shidda, damkar abu da ƙarfi, shine wato la nasfa'an bin nasiya. Wallahi za mu riko da zankonsa, don annasiya shine gashi da ke fitowa a ƙarshen goshin mutum daga nan gurin, mabubbugar gashi ta farko akan goshin mutum, zankonsa kenan. To za mu riko da gashin wannan wajen, mu haɗa da kafafai, mu ɗaure da juna. Yu'raful mujrimuna bi simahum fa yu'khadhu bin nawasi, kaga jam'i na nasiya, wal aqdam kenan. La nasfa an bin nasiya, nasiyatin kazibatin khati'a. Nasiya wato zankon da take kaziba, maƙaryaciya, khati'a kuma wadda take aikata kafirci. A larabci sukan ce khati, al-mukhti'u da kuma al-khati'u. Idan sun ce al-khati'u, mutumin da yake yin abu ya san ganganci yana yi, ya san barna ce, kuma abin da ya kai kafirci. Amma al-mukhti'u laifukan da ba su kai kafirci ba. An gane ko? Kazibatin khati'a. To kaga a nan gurin ai zankon mutum ba shine yake zama makareci ba, mai zankon ne ya zama makareci. Ina fata an fahimta. Amma kamar yadda suke cewa wato naharuhu sa'imun, wato suna nufin yinin wane azumi yake, shi wanan ne yake azumi, ai ba yininsa ba. An gane ko? Falyada unadiya, ya je ya kirawo yan club ɗinsa mana. Nadi a cikin harshen larabci wato su ne yan club ɗinka, ko abokanan shawara, ko abokanan hira, ko yan majalisi, abokanan zama a dandali a tattauna waɗansu abubuwa. Ya je ya kirawo su mana. Sanada uzzabaniya, mu kuma da sanin za mu kirawo zabaniyawa. Azzabaniya wato jam'i ne na azzabaniyu. Azzabaniyu guda ɗaya kenan cikin jinsin mala'ikun da ake kira da wannan sunan. Shi kuma daga lafazin azzabnu ne. Azzabnu kuma shine addafu bi quwwa, hankaɗe mutum da ƙarfi. Wato kaga zabaniyawa kenan za su rinka hankaɗe mutum da ƙarfi. Kuma daga jin sunan zabaniyawa kai ka san ba kanana ba ne ba. Sanadin uzzabaniya, da sanin za mu kirawo zabaniyawa, waɗansu zaratan mala'iku masu ƙarfi. Waɗansu malaman lugha suka ce shi lafazin azzabaniyu a cikin larabci ana nufin kamar ka ce kamar dai jami'in tsaro, irin wanda mai jiran ko ta kwana, an gane ko, kamar dan mobile police kenan, ko kuma soja in ta ɓaci, ko military waye, wannan dai yan tsiyar waɗanda za su casa mutum ɗin nan, to su ne zabaniyawa ke da larabci. Kalla la tuti'hu wasjud waqtarib. La tuti'hu, Allah ce karkai masa biyayya. Ai Allah ya san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai wa Abu Jahil ko dukkan wani tambadadde biyayya ba, amma ana magana ne da sauran da ku musulmi. Wasjud, kai dai kai sujada, waqtarib, kuma ka kusanci ubangijinka. Wato a nan gurin sujada ana nufin sallah, ka zanto mai yin sallah, ka zanto ko mai kusantar ubangijinka, don a cikin sujada ne bawa ke kasancewa cikin halin da yafi koyaushe kusantar ubangijinsa. Da haka manzo Allah ya ce a rinka yawaita addu'a lokacin da mutum ke cikin sujada, goshinsa na kasa.